Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake kasancewa da ni a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan mu TV. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan annamimanci. ‘Yan uwa, mu tsare bakunanmu da yaɗa abin da zai cutar da mu duniya da lahira. Haka zalika mu tsare kawukanmu da mu tsare kunnuwanmu da abin da zai cutar da mu duniya da lahira. Insha Allah bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Wata rana jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam, yana zaune da sahabbansa. Sai ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, ya Imam, na ji wani kaza ya soke ka a cikin mutane. Ya ce Aliyu ɗan Husaini ɓatacce ne kuma ɗan biɗa, wa iyazu billah. Sai Imam alaihi salam ya ce masa, da farko dai kai ka ha'inci wanda ya faɗa wannan magana. Bai kamata ka faɗa wannan maganan ba a san da bayana. Kaga na farko ka yaɗa sirrinsa kuma ka tona asirinsa da ya ɓoye. Kuma ya gaya maka wannan maganan ne saboda ya gamsu da kai, ya natsu da kai, ya aminta da kai, shi yasa ya gaya maka wannan maganan. Na biyu kuma, ni baka mutunta ni ba, ka maimaita wannan maganar a kunnuwana kuma a gaban idanuwana a lokacin da bana buƙatar jinsa. Baka san cewa annamimai su ne karnukan jahannama ba? Ka je ka faɗa ma wanda ya faɗa wannan maganar, da sannu za mu mutu, wato da sannu za mu koma ga Ubangijinmu, kuma kabari ita ce wajen zamanmu, kuma alƙiyama ita ce matattaranmu. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi zai mana hisabi, shi zai mana hukunci a tsakaninmu. Kun ga to wannan ƴan uwa ana nuna mana ne mu daina yawan ta'annamimanci. Idan wani ya zo ya faɗa mana wani magana akan wani, bai kamata mu je mu gaya ma wannan ba. A lokacin da muka ji, ya kamata mu wannan ɗan uwan namu wa'azi, mu nuna masa akwai ranar tashin kiyama. Kuma tun a duniya sai Allah ya nuna maka ishara kafin ka je lahira. Idan mun ga ba za mu iya masa magana ba, to mu shiru, wannan kuma ya rage ga namu. Ba wai mu ji mu saurara ba kuma mu je mu kai ma wannan magana. Wannan shine ake nufi da annamimanci. Dan Allah ƴan uwa, mu tsare harshenmu da faɗan annamimanci kuma mu tsare kunnuwanmu da ji. Iya abin da nake tafe da shi a wannan lokacin kenan. Kar ku manta, sunana Fatima Abubakar. Mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.